Candlestick chart. Da yawan mutane suna amfani da green and red ne. Abin ya wuce haka. Za ku ga da yawa a social media wasu influencers ɗin ko kuma wasu mutane idan sun yi posting chart ɗinsu, za ga cewa kalar candlesticks ɗinsu ba irin naka ba ne. Me yake kawo irin wannan? Candlesticks, kowa ka iya canza kalar candlesticks ɗin shi. Abu mai muhimmanci shine ka gane bullish candle, ka gane bearish candle. So, wasu mutanen suna ɗaukar black and white, wasu suna ɗaukar blue and green, wasu suna ɗaukar light and whatever color mutum ya choosing zai iya amfani da shi. So amma kalan da aka fi amfani da ita, ita ce wannan green and red ɗin. So kai ma kana da damar da zaka iya canza wannan kalar candlesticks ɗin naka domin ka yi making abin very professional, saboda wasu da yawa idan suka ga wannan green and red ɗin, sometimes wasu dai sun fi ganin cewa mutum is very professional in yayi canza wannan kalar candlesticks ɗin nashi. So bari in ɗauke ku a wannan bidiyon nuna muku yadda za ku canza kalar candlesticks ɗinku a cikin wannan software ta TradingView.
So da fari na shiga cikin wannan software tawa ta TradingView. So abin da zan yi shine zan yi heading to inda zan ɗora coin, shine nan wajen wannan plus sign ɗin. A nan ne inda nake selecting coin da zan ɗora akan kasuwa. So let's assume yanzu za mu ɗora chart na BTC. So zan rubuta BTC USDT, shine pair na wannan Bitcoin ɗin. So idan muka duba a nan gurin, zamu ga kalar candlesticks ɗina shine green and red, as kamar yadda dai kowa yake amfani da shi a cikin kasuwa. So bari mu ga yadda zamu canza wannan kalar candlesticks ɗin ya juya zuwa wani kalan daban. So da fari abin da zamu yi shine zamu tafi settings. So ina ne settings? So daga can ƙasa idan muka duba, zamu ga wani waje nan ƙasa, wannan wajen ɗan ƙaramin nan da yake nuna wani abu kamar settings. So idan muka danna shi, zamu yi scrolling to can ƙasa, zamu ga nan gurin an rubuta wani waje more settings. So wannan more settings ɗin shi zamu taɓa. Idan muka taɓa, direct zai kawo mu wajen wannan scale and lines ɗin. So abin da zamu yi shine zamu danna back. In ya kawo mu wannan scale and lines ɗin, zamu danna wannan back ɗin. To muna danna back, zai kawo mu wannan options ɗin: symbol, status line, scales and lines, kaza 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 kaza. So abin da zamu yi shine direct zamu taɓa wannan symbols ɗin. Wannan symbols ɗin shine abin da zamu taɓa. Zamu ga gashi nan yayi kama da harami game inda suka san candlesticks. So abin da zamu yi a nan gurin, kaga muna da option na body, muna da option na borders, muna da option na wick. Body shine entire body ɗin candlesticks nan. Wicks sune shadow, upper shadow ko lower shadow. Borders kuma sune madallabin wannan candlesticks ɗin. So abin da zamu yi shine in mun ga dama duka zamu iya canza su. In na ga dama yanzu zan iya canza from body color ɗin ya koma white misali, green ya koma white, white kuma, sorry, red ya koma, let's say red ya koma green. Sorry, yes, red ya koma green, red ya koma green, green ya koma white. So haka zan canza shi. So gashi nan, sorry, white, green kuma ya koma, oh, red kuma ya koma green. So gashi nan na canza shi. Ina kunna, za ku ga kalar candlesticks ɗina ya canza. Yanzu white shine bullish candle, green kuma shine bearish candle. So ko wani kala ne zaka iya canza wannan candlesticks ɗin naka, whatever you want. Sannan zaka iya canza background ɗinka. Next video zan nuna muku yadda za ku canza background ɗinku na TradingView. In ka ƙara da video, don't forget to like, share and comment.